الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Asabar 20 ga watan Zulqada, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1441, daidai da 11 ga watan Julai shekara ta 2020. Wannan ita ce mukaddima ta 26 daga cikin jeren giyan muƙaddimat da muke gabatarwa domin shirin maida ma 'yan tsagera martani dangane da tsagerancin da suka ɗauko da suke yi domin cin zarafi da kuma cin mutuncin malaman sunna da ƙoƙarin cinna su ga hukumomi domin a ci zarafinsu da sunan cewa wai suna shirya zanga-zanga ko tawaye ko fito na fito ko dai abubuwan da suke faɗi dangane da abin da ya shafi malaman sunna, wanda wannan ba daidai ba ne, musamman Malam Albani da Malam Jafar, wanda muna kyautata masu zato da yi masu addu'an Allah maɗaukin sarki ya sa sun dace. Kamar yadda ba ɓoyayyen abu ne ga dukkanin al'umma da suke bibiyan al'amuran da suke kaiwa da komowa na yau da kullum ba, irin yadda waɗannan 'yan tsagera suke zuwa suke yayyanko kasusuwan malamai don su ɓata su, don su ci masu mutunci, su ci masa zarafi, wanda wannan kuskure ne, yaudaran al'umma ne, cin amanan ilimi ne, wulaƙanci ne da kuma ƙoƙarin ɓata addinin musulunci da waɗannan yara marasa mutunci suka ɗauko suke yi domin neman abun duniya, neman matsayi da kuma cika gurin wasu maƙiya addinin Allah da muke zargin cewa su ne suke sa su wannan mummunan aikin. Wannan ya sa mu gabatar muku da muƙaddima don ku san waye Malam Albani kuma wane ne Malam Jafar Mahmud Adam. Bayan nan muka zo muka gabatar da bayani akan abin da ya shafi shubuha da waɗanda suka ɗauki addinin shubuha domin su yaƙi addinin Allah da shi. Sai kuma guban da ke yawo ke cin matasa kamar wutan daji, kamar kansa da ke shiga ya fita ya ratattaka mutum, na hubbu zuhur ko hubbu shuhura da sauransu, wanda waɗannan matasa dukkanin waɗannan cututtuka to suna tare da su. To sai bayanai wanda muka gabatar dangane da hifzu manzilatul ulama. Wajibi ne kiyaye darajar malamai da kimansu, domin kiyaye darajar malami to ƙoƙari ne wajen ga an kiyaye martaban Alkur'ani da sunna, domin malami shine wakilin annabi a cikin al'umman annabi baki ɗaya. Kowa yana wakiltan abin da yake yi ne, amma shi malami to wani da kare ne wanda ya tsayi wajen ya ga addinin musulunci ya kai gacin da ake son shi da ya kai, an tsare Alkur'ani, an tsare sunna. Su annabawa da manzanni masumai ne, ba sa kuskure, in ma sun yi ba sa dokewa a kai. To amma su kuma malamai, Allah madaukin sarki bai ba su wannan mukami na isma ba. Za su iya su kuskure, za su iya su abu ba daidai ba.
To akwai matakai da shari'a ta tsara idan malami ya yi kuskure sai a bi sai a gyara kuskuren nashi ba tare da ɓatanci da cin mutunci ba. Domin malamin za a ci gaba da amfani da shi, amfanuwa da shi kamar yadda aka amfana da shi a baya. Kuskuren shi kuma an gyara. Hadisai suna da yawa akan duk wani malami ko wani sarki ko wani alkali ko wani mujtahidi da ya zo ya kuskure wajen gano daidai, to za a gafarta mai kuskuren shi, sannan kuma zai rabota da lada ɗaya. In kuma ya daidai to lada biyu yake samu. To na kasa fahimtar abin da waɗannan marasa mutuncin yaran suke nufi. Su malaman musulunci ne suka raina da suka ɗauki hadisin annabi suka yi mutsu-mutsu da shi, suka yi watsi da shi, suka dage sai sun ci zarafinsu. Wa koko wai me suke nufi? Kun gano wannan da kyau ko? Nan duk mai hankali zai tsaya nazari, why malamai? A'a, limaza ulama'una ulama'us sunna? Me yasa sai su? Ko me yasa sai a gutsuro magana a yi ƙarya? Kuna fahimtar wannan? Me yasa? Kun ga wannan wani abu ne wanda za a yi tambaya a kai. Suna faɗin wasu maganganu wanda in ka kalla sai ke dariya. Wallahi sai ke dariya. In kuna neman masu tada fitina sai fito na fito da hukuma, ba mu ba ne. In kuna neman waɗanda za su fito su ma gwamnati zanga-zanga, ba mu ba ne. Mu malamanmu sun karantar da mu cewa ba a yi. Da ana yi, muna fa ƙasan nan aka kama Malam Albani aka ɗaure shi. Ka tambayi duk wani mutumin da ke jihar Kaduna, akwai tafasan da aka tuge ta don ɗaura Albani da aka yi akan zalunci? Ko akwai kazan da aka firgita ta daga inda take kwanci? Har aka gama abin da aka yi, in ba a gidan rediyo ba ka ji muryan wani? Kun gano wannan da kyau ku? Ba wanda yake magana cikin mu kaf akan wannan kadiyar sai spokesperson ɗin mu kaɗai shi ke magana. Kuma ba wata maganan da za ka ɗauko ka ce gashi ya yi na rashin mutunci ko raina hukuma, duk da su ne suke mana abin da ba daidai ba, har aka ƙare ƙadiyyar sakamakon irin tarbiyyar da malam ya bamu. Amma 'yan zanga-zanga kuna kallo su da kama nasu malamin, in ban da matakin da gwamnan jihar Kaduna ya ɗauka, da tuni sun hargitsa jihar Kaduna. Da aka yi masu sassauci da saka-saka, ba Abuja suka je suka hargitsa ta ba, su ma sai da suka yi kaman ana yi sannan suka iya shawo kanta. Ita kanta ba wai shawo kanta aka yi 100% ba, korona ne ta natsar da su ai. Mu muna yi ne? A ina kake da tarihin wani ahalus sunna salafi a din Najeriya ya taɓa gabatar da wata harka ta zanga-zanga? A ina ka taɓa yi? Tsakaninku da Allah, saboda ha'inci da cin amana. Bawan Allah nan fa an kama shi yayayen zama a caji ofis ɗin 'yan sanda, mu ɗaliban shi ko tari ba wanda yi. Aka kai shi gidan yara aka ɗaure shi, ba wanda yi. An fahimci wannan da kyau ku? Haka aka riƙa bin malamanmu na Ahlus sunna, 'yan Boko Haram suna kashewa a Maiduguri da Yobe da wasu wurare. A ina muka yi zanga-zanga muka yi wannan abu? A ina? Malam Umar ɗan mai shiya a Sokoto, 'yan shiya sun kashe shi. A ina malamanmu suka ce a fito a yi zanga-zanga ko kuma ma ɗalibai suka yi wannan? A ina ne? Babu tarihi ne tsakani da Allah. Nan aka biyo ana gobe zaɓe, Malam Jafar yana limanci a Kano aka kashe shi. Ku gaya mana inda Kanawa suka yi zanga-zanga ko suka ɗau makami ko suka yi duk abin da suka yi domin tada fitina a jihar Kano da Najeriya baki ɗaya. Malam Jafar bai da ɗalibai, bai da magoya baya, bai da masoya, bai da dangi, bai da 'yan uwa. Ai na aka yi? Kuma kashe Malam Jafar ya hana zaɓen da aka shirya yi. Ya kamata ku ji tsoron Allah kan kalmomin bakinku da kuke faɗi.
Aka zo aka kashe Malam Albani a garin nan. Inda ya karantar da mu zanga-zanga ko fito na fito, ai da sai mu yi. Kuna ina aka kashe shugaban wasu da aka kashe shi har yau kasan ta zauna lafiya? Kisa aka yi mana, muka bi ƙa'ida na shari'a, muka mai da al'amarin zuwa ga Allah, saboda tsaban biyayyen da muke da shi ga hukumomi da bin nassoshin da suka zo na shari'a. Ba mu motsa abin da yake tsaye ba, ba mu duk abin da za mu yi, ku kun san ko muna da yawan da za mu yi, amma sakamakon tarbiyyan da aka ba mu cewa ba a mu hukumomi tawaye, mu ba mu tawaye ba. Zargin waɗannan mutanen da muke sun kasa fahimtar, ba san ma me ake ce ma tawaye ba. Shi sa sai mun zo mun masa karatu me ake ce ma tawaye. Ba san me ake ce ma zanga-zanga ba ma, ba su ma san shi ba. Ba san me ake ce ma fito na fito ba, ba su ma san shi ba. Ba san ko me ake ce ma inkarin dangane da munkarin da kowa ya yi ba. Kun gano wannan? Ba su ma san shi ba. In ko sun san shi, to suna cin amanan shugabanni kuwa. Don wannan sai mun yi magana gaskiya kan shi. Domin idan kowa ya ce zai ɗauki fahimtar shi da abin da ya gane ya ƙaƙaba ma kowa sai ya yi aiki da wannan, a to shikenan, ya kamata ya zamanto an koma ana mulkin mallaka cikin harkan ilimi kenan. Me yasa aka samar da Rabitatul Alamil Islami? Ba dan malaman kowa ya zo da abubuwan da yake ganin ya fahimta ne a tattauna, ƙarshe ai tata da tantancewa ba. Me yasa ilimin usul fiqi akwai abin da ake ce ma ittifaqi, akwai abin da ake ce ma ijma'i? In ka ji ittifaqi, wani ya saba ne ai. Jama'a, kuna fahimtar wannan da kyau ku? Ba wani inda muke da tarihin waɗannan abubuwa. An kashe mana malamai, ina muka yi zanga-zanga? Ina muka yi tawaye? Ina muka ɗauki makami? Amma akwai waɗanda su kuma an kashe masu shugabansu, sun gigita gwamnatocin ƙasashe. Nijar bata zauna lafiya ba, Chad bata zauna lafiya ba, kamar bata zauna lafiya ba, uwa uba Najeriya. To waɗannan su ne khawarij. Kuma 'yan zanga-zanga da tsiwa da rashin kunya ga hukuma su ne 'yan Shi'a. An taɓa masu nasu, kun ga abin da suka yi, ɗaure shi kawai aka yi ana bincike, amma kalli abubuwan da ya faru. Mu an kama nama an ɗaure, ƙarshe mun je kotu an yi shari'a, an sake shi, an tabbatar da bai da laifi, haddiya aka biya malam. Sun gama duk bincike, sun ce mutumin kirki ne. A demokaradiyyance haddiya aka biya. Kun fahimci wannan da kyau ko? Amma tsakaninmu da Allah jama'a, sai a zo dare ɗaya a ɗibo ƙarya da ƙarere da ɓatanci a watso wa mutanen nan kawai don muna son wai a ce wai a yi rubur kawai mu ja baki mai shiru. Ina ke wannan? Yanzu shi wancan gardin na Kano, Marwa Mai Tatsi ne, me aka yi mashi ya faɗa mutane? Me aka yi mashi ya duk abin da ya yi? Kuma ya kyautu waɗannan da suke magana kan ba a zanga-zanga ko Allah ku faɗa tunaninku kuma ku riƙa yin maganan da ya kamata. Yanzu ƙungiyoyin ƙwadago suna zanga-zanga ko ba sa yi? Me yasa ba ku magana kansu? Shi yasa ba za mu fahimce ku ba. Musulunci kuke son ku rusa, ku rushe, ku ci amanan addini, ku ci amanan al'umma. Me yasa sai musulmi? Wa ina musulmi taɓa shirya zanga-zanga? A ina ne aka taɓa yi? Kun fahimci wannan da kyau ku? Mu abin da ake, duk wanda ya mana ƙarya muka ga cewa ya kamata mai magana saboda yana sa shubuha, za mu. In ko wanda ya magana bai isa mai magana ba, ba za mu yi ba. In ko mutum yi magana muka ga cewa kuskure ne ya yi, to wala ba za mu yi magana kan shi ba, sai dai mu je mu nasiha. Kun gano wannan? Ko mu ƙi abin a cikin zuciyarmu. Amma waɗannan 'yan tsageren ya kamata dole ne a mai da martani game da abubuwan da suke na rashin kunya, kuma dole hukumomi su kama su, su yi masu tahaziri. Wallahi ku ci mutuncin waɗanda suka taimaka wajen ci gaban ƙasa da al'umma, suka haifar da ilimi da ci gaba da waye da waye. Ku zo dare ɗaya kawai kuna zagin su. A ƙasan nan fa akwai mara kunyan gwamnan da ya taɓa sukan Sardauna, ya kwana a kan mulkin shi. Eh, saboda shugabannin wancan lokaci sun san darajar manya. Saboda taken Najeriya yana cewa ba za mu bar aikin manyanmu Jagororinmu waɗanda suka sadaukar da iliminsu da lokacinsu da rayuwansu da komi nasu domin ƙwato 'yancin ƙasan nan a hannun azzaluman Turawa, aikin sai tafi a banza ba. Shi yasa ana taɓa Gamji ɗan ƙwarai aka fisge wannan gwamna aka cire shi. Saboda ba baka mulki ka ci mutuncin mutane ba. Kun gano wannan da kyau ku? To dan menene waɗannan yaran za su suna cin mutuncin malaman sunna a rabu da su? Don dalili, waye ba su wannan yanci da wannan daman na yin wannan tsagerancin? Yasa wajibi ne za a mayar akan waɗannan abubuwan da suke na rashin mutunci. Saboda muna da dalilai da yawan gaske da suka sa za mu maida. Akwai abubuwan da suke faruwa ba su mana daɗi, amma ƙa'idan aƙidarmu ta hana ma mu magana. Amma wallahi in shugaba ba daidai ba sai mu mai nasiha fa, saboda shi ma ɗaya ne daga cikin al'umman manzon Allah. In ku akwai nassin da ya ce yanzu idan shugaba ya kuskure shi kenan yanzu shi kawai dan an zaɓe shi ya zama shugaba, ya fi Annabi Muhammadu, ya fi hadisan Annabi Muhammadu, ya fi aya, ya fi Alkur'ani, ya fi hadisi, ya fi Allah, shi kenan. Amma wallahi ba cin mutunci ba kaza, sai mun yi nasiha. An gano wannan da kyau ko? Sai an faɗa. Ba dalilin da ya hana wannan shari'a, ba shi. Sai dai za mu faɗi nasiha ne cikin girma da arziki, ba cikin rashin mutunci ba. Amma idan kafirai suka tsokani al'umma, suka tsokani addini, suka rena hukuma, suka yi abubuwa, muna inda suke, wallahi za mu maida da irin yadda suka yi. Domin fa man ita da alaikum fa'tadu alaihi bi misli ma atada alaikum. Ya kamata ku san da irin mutanen da muke zaune, kuma ku san irin abubuwan da suke mana, kalmomin da ke fitowa a bakunansu muna ji fa. Kun gano wannan da kyau ko? Ya kamata ku zuka binciken mutane kafin ku yi magana. Me ya sa aka yi kaza? Me ya kawo kaza? A kawai shi kenan, kawai ka je ka karanta pamphlet, kawai sai ka zaro fatawa ka ce an ce kaza, wanda ya kaza ya karuji. Shi yasa muka ɗauko bayanai akan suwaye khawarij. Mun fara tattaunawa game da su, har mala ya fara kawo mana usul da kuma kaman da in ka gansu da shi zaka gane waɗannan su ne khawarijawa. Muna tafiya muna ɗan a'auna abubuwa mu ji shi malaman sunna na ƙasar nan suna da waɗannan sufofin? Ba su da shi ba, ba su da sufofin na kusa ko a nesa. Amma da za ka kalli waɗannan 'yan tsageren sai ga kuma su sufofinsu ne. Shi yasa lokacin da muka zo muka taƙaita bayanai dangane da abin da ya shafi waye Malam Albani kuma waye Malam Jafar, mun yi magana, mun ce mai yiwa waɗannan matasan, da muna da tarihin wasu daga cikinsu sun taɓa ɗanɗanan guban Boko Haram, to ko ƙila an koma an yi wani sabon shiri ne, ana son tafiyan nan da Malam Albani da Malam Jafar suka yi mata kifaɗe kwala, suka kwaɓɗe ta a waɗannan yankuna namu, to ana son a farfaɗo ne da ita. Domin in har ya zama sanda suke raye ba iya penetrating al'umma an kafa wannan tafiya a nan ba, ko waɗanda aka kafa sun bari ko sun zuƙe suna shirye-shirye a ƙasa kamar yadda za mu zo mu magana a kansa a gaba. Ake son yanzu a tozarta waɗannan malamai, a ƙyamatar da al'umma jin kasusuwansu. Kun ga idan ya zama ba sauraron kasusuwan, mai yiwuwa a yayyafa ma wancan muguwar tafiyan ruwan rayuwan da za ta farfado ta kwashe matasa. Ko kuma in wancan ba za ta tashi ba, to mai yiwuwa suna shirin su kafa wata sabuwa ce. Amma dai babu dalilin waɗannan abubuwan da waɗannan marasa kunya suka zo suna yi na cin mutuncin malaman sunna. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya shirya da mu. To na tara, mala ya ce al-ghurur wa ta'ali alal ulama. Yana daga cikin siffofi na khawarij, suna da yaudaran kansu. Ba su kai ko'ina ilimi ba, ba su kai ko'ina a wayewa ba, ba su kai ko'ina a cikin harkokin yau da kullum ba, Sai su yaudar kansu sun kai. Kallo waɗannan 'yan tsageran. Yanzu sun kai Mala Albani da Jafar ilimi, sun kai su gogewa da wayewa, sun kai su mutunci da karbuwa, ɗauka suke yin sama suke da su, saboda haka za su jarraha su. Dama ƙa'idan jarhu wa ta'adil 'yan tsagera ne a zamanin farko suke yi. Dama harka ce ta ɗaliban ilimi, harka ce ta yara. Mun gano wannan? Kuma ilimin jarhi wa ta'adil ilimi ne da ake yin shi a cikin rayuwa da mu'amalar mutane. Hisa na faɗa a baya, na ce na yi wannan maganar da Allah maɗaukin sarki yana nufin al'umman ƙasan nan da faɗawa kwazabzaban bala'i, to da ya tayar da waɗannan 'yan tsageren kafin zuwan Malam Albani da Malam Jafar. Da tuni sun hargiza ƙasan nan, da tuni sun ɓata tarbiyyar matasa, da tuni ba karantar da al'umma ilimi ba, sai wannan shegantakan. Amma sai Allah ya kawo waɗannan malaman sai suka karantar. Da ba mu san ilimin jarhi wa ta'adil ba, ba mu san ilmun ilal ba, duk waɗannan ulum da suke da alaƙa da hadithi da tata da tantance abin da ya shafi tarihi, mustalahi tarih da usulul aqaid da firak da milal da Nihal, duk waɗannan da ba mu san su ba. Yanzu ne za a koya mana, ko yanzu ne za a kama hannunmu a ce gashi. Kun gano wannan? To waɗannan da sun cuci al'ummarmu, sun cuci ƙasanmu wallahi. An gano wannan da kyau ku? Da tintini sun ma al'ummarmu wace kaka tashi. Wai da wanne ne za mu ji a ƙasar nan, musamman arewacin Najeriya? Ana wannan hu'ayin a wannan yanayin ne za a zo mana da wannan shegantakar, kuma shi kenan sai mu ja baki mai shiru. Shine at-ta'ali, jin isa, wal gurur. Sannan sai ce wa ta'ali alal ulama. Ya daga cikin ɗabi'u da ayyuka da aƙida na khawarij shine daren ma malamai da cin zarafinsu da cin mutuncinsu da wulaƙanta su, a fassaka su, a badda'a su, a kaffara su. Kun gano wannan da kyau ku? Kana jin mutum ya ɗauko yana wannan, to ya faɗa khawarijanci. Yanzu waɗannan 'yan tsageren a gaban nan na tara ba ɗabi'ansu ba ne? Na kai tsaye ɗabi'ansu ne, halinsu ne, komi nasu ne. Kuma ku karatu yara, wannan harkan fa ba ta ku bace wallahi. Lahumul ulama masmuma. Ku zama masu ɗa'a da mutunci dangane da abin da ya shafi malamai. An gano wannan da kyau? Ai malami yi magana akan kaza, don me? Me za ku bade kan Abu Zarri? Ya suka kare da Mu'awiya. Mu'awiya tafsiri yake, shine shugaba. Kan fassara aya suka dinga ɗaukan ɗauki ba daɗi. Ƙarshe Mu'awiya ya ji ba zai iya ba, ya rubuto takarda ya roƙi Sayyidina Usman, aka dawo da Abu Zarri Madina. Nan ma Usman shine malamin tafsiri, suka ƙara ɗiban yaya da shi da Abu Zarri. Nan aka roƙi arziki aka tura shi layout ya je zauna. An yi da gwamna, an yi da shugaban ƙasa. Shi ya sunan wannan? Shi ma ya yi kuruji ne Abu Zarrin. Kun gano wannan da kyau jama'a? To sai aka waye gari sai wani malami ya ɗauko irin waɗannan nasoshin yake aiki da su. Kun gane? A tsammanin shi haka yake kai tsaye. Kai yau sai ka gano ai ga matakin da ake ma shugaba, da nasiha da mutunci da kalmomi masu daɗi. Idfa billati hiya ahsanu sayyi'a. A kawai zai ka zo kana faɗin maganganu na jahilci kakaf. In ka saurari yaran nan, ba wani wanda zaka ji kalman ilimi a bakin shi wallahi. Banda warin jahilci ba abin da bakin su yake, da tsamin rashin tarbiyya da hamami na rashin mutunci. Shi kenan kawai sai mu bar su su keta malamanmu kawai, shi kenan su tafi a bulus.
Ya ake irin waɗannan abubuwan? Sai an maida masu jama'a, kowa ya gane malahum wa ma alaihim. Hatta za'amu, har aka waye gari sirriya annahum a'lamu min Ali wa ibn Abbas. Sai da waɗannan 'yan tsageren na wancan zamanin fa na Sayyidina Ali suka riya wai sun fi Sayyidina Ali da Abdullahi dan Abbas ilimi. Yanzu waɗannan abin da suke riyawa kenan, abin da suke son su nuna ma 'yan Najeriya su sun mafi Albani da Jafar ilimi. Kai yaro, ko da girgiza kanya tafi magariya. Mun gano wannan da kyau ko? Billahi lazi, ko kura ta me tana karya kare. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Ko kura ta tsufa, barin gaya maka, in dai Albani da Jafar ne suna karya kare ɗan bid'a kuwa. Yanzu ba sa duniya, suna lahira, amma ƙarya kake wallahi. Amma Albani da Malam Jafar ƙarya kake. Allah, ko kura ta tsufa tana karya kare. Yasa duk wani ɗan tsageren da zai shigo wannan dagan ku kwarabu da shi ya shigo mana. Kun fahimci wannan? Kamar yadda na faɗi a baya, mu mun yi tsammanin nasiha suka zo yi, gyara suka zo yi. Sai daga baya ne muka fahimci a kai fa addinin Allah yake neman a lalata, a ci amanan malaman nan dan ba sa raye. An gano wannan da kyau ku? Yasa ku shirya, sai mun zo wajen raddi wallahi. Wai sun riya sun mafi Sayyidina Ali, kaji dan gidan zaman zan Allah wanda suke rubuta Alkur'anin ya sauka, sarkin yaƙin manzan Allah, Ibn Abbas malamin Qur'ani, malamin tafsiri. Ji tsagerancin da aka zo aka nuna musu. Wasairu sahaba, sun ma sauran sahabban. Kun fahimci wannan? Su sun ɗauka tafsiri ko karantar da al'umma wa'azi ne na turmi. Su sun ɗauka shegantaka ne. Sun mai da al'amarin da'awa wata harka ta entertainment. Wattafawa alal ahadas as-sighar wal jahalati qalil al-ilm min ru'usihim. Mala ya ce sai aka waye gari irin wannan yanayin sun yaudari jama'a masu yawan gaske. Ma waltaffu alal ahadas sigar, sai aka waye gari sun zagaye 'yan ƙananan yara masu ƙananan shekaru, jahilai marasa ilimi da fahimta, suka yaudare su. Aka waye gari su ne shugabanni, jagorori. Kana kallon tafiyan na waɗannan 'yan tsageren gaba ɗayan harkan suwaye? Yara ne. Tafiyan khawarij yara ne a cikinta masu ƙananan shekaru, jahilai da suka yaudari kansu cewa su malamai ne. Haka wannan harkar nasu take, ba wani mai faɗa masu su ji. An gano wannan da kyau? Ƙananan yara ne gaba ɗayansu, da kuma suna yaudaro ƙananan yara masu sha'awan tsageranci, masu sha'awan a rashin mutunci. Ba ganin hatta harkan shaye-shaye matashi ɗaya ne ke gurɓacewa, zai wahala ga tsoho yana cikin wannan harkan, duk za gansu matasa ne, saboda harka ne na tsageranci da rashin mutunci. To haka su ma waɗannan. An gane wannan? Haka suka waye gari suka yi ƙananan yara rumfa da jahilai waɗanda suke da ƙananan ilimi. Yaro ya fara karatu ƙalilil il, bai san komai ba, sai ya ji an zo da irin waɗannan abubuwan, kawai shi kenan sai ya rubuta. An gano wannan da kyau ko? To wannan ɗabi'an na su Malam Albani da Malam Jafar ne ko na wasu waɗannan 'yan tsageren? Su ne khawarij fa, kuma sun ɗibi sunan khawarijawa suna samu wasu. Kun gano wannan da kyau ko? Kisa in kuka bi mu a hankali ba gaugawa, za ku fahimci waɗannan ababen da kyau, sai ku gane suna muku ɓarawan zamani ne. Shi ne ɓarawan, amma yana nuna gaba yana ga ɓarawo can. Sai a waye gari shi ba za a kalle shi ba sai ya gama tsula tsiya tsaf, sannan sai a fargan jaji a kan shi.
To wallahi kun fara saƙa da mummunan zari cin da kuka fara karyawa da su Malam Albani. Kun gano wannan da kyau? Kun fara saƙa da mummunan zari. Na goma, alkhalalu fi manhaj al-istidlal. To gaba ɗaya sun yamutsa manhaji na kafa hujja da dalili a shari'ance. Yanzu abin da suka ɗauko suka zo da shi, to sun datsa ne yadda su 'yan bid'a suke kai Malam Albani duniya ne. Wallahi malam kafin ka zo ya riga ya gama maka aiki. Shi yasa wani ɗan tsagera daga cikin su ya ce duk abin da ma za ka kafa ya riga ya gama rushewa kafin ka zo. Kana zuwa ka fara magana sai ga ko su kasusuwa kamar guda 40 wanda ya riga ya gama maka wankan tsarki da su. Jama'a, Malam Albani zama yi a lokacin da Allah ya bashi da daman da ya ara mai, ya karantar da al'umma, ya ware ɗalibai, ya loda masu ilimi. Jama'a, kun gano wannan abin da dattijan nan yake na Allah ka kai haske kabarin shi. Ya tsaya ya kalli ƙasan nan, malami ne wayayye, malami ne mai hikima, malami ne da Allah maɗaukin sarki ya shi a faɗake. Wallahi kana nan tunanin kana nan a tsugune, shi tunanin shi ya wuce Legas. Yana ganin kowa in abu ya faru a nan tashi yake kuɗin mota ya je inda matsalan ta faru, sai ya gano meye. Na iya tuna lokacin da muka yi tafiya da shi muka je wa'azin izala da aka yi a Adamawa. Kun tuna inda ya wasu magana 'yar ƙas haka. Muna tafiya da shi a kan hanya, mun baro wani wuri. Wallahi a cikin wannan surƙumin kwane-kwanen dajin da waɗannan kawai sai muka ga wasu al'ummomi sun kasu gida biyu suna yaƙi, ana harbe-harbe bindigogi ko ta ko'ina. Muna fa tafiya ne, malam yana mana tarihin waɗannan garuruwan da waɗannan al'ummomin da duk kawai sai ga abin ya faru. Abin da yake ba mu labari sai gashi. Kawai sai ya ce ma wanda ke tuka mota tsaya. Na ci alaga ta malam a nan koko ga yaƙi ana yi a can, muna jin ta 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 a can, a nan ka ce matsaya. Ya ce ai za mu yi muku wani karatu ne wanda in mun wuce ba za ku iya samun ilimin ba. Wallahi mutumin nan ya tsaya. Kawai tsayawa ne na fito kawai ina kallon shi. Nan da nan sai jama'an da suke nan tare suna hangen yaƙin da ake suka zo suka kewaye. Yana masa tambayoyi, yana ɗaukan bayanai. Kwatsam sai wani ya ce a kamar Malam Albani. Ya ce ni ne. Ai kuma sai hadisi ya ɓarke kuma. Can ana yaƙi nan kuma ana biya hadisan manzon Allah. Ka gama abin da za a yi aka yi komi. Ya ɗauki waya ya kira 'yan jaridun ƙasashen waje a lokacin ba sabis. Wasu ilmomi ya karantar da mu wanda wallahi sai dai Allah. Muka tashi muka wuce. Irin wannan sanda muka yi aikin hajji da shi, duk inda wani karatu yake, annabi ya hadisi a wani wuri ko ya wani bayani a wajen wani dutse ko wani kwazazzabo ko wani wuri, Allah sai da ya kai ne man karatu a wurin. Hadisin ba za a karanta shi ba sai an je wurin za a ɗauko hadisin. Shi kaga waje kaza, kaga in nan ne annabi ya tsaya ya kalli kaza, yi kaza, nan ne kaza, nan ne kaza, nan ne kaza. Kalman ƙarshe ce ne maka wannan ne liyu balliga shahid minkum al-ghaib. Ma'ana kai da ka zo na gaya maka to ka je ka tara yan uwanka kai masu. To ba abin da mutumin nan bai yi ba, har zuwan waɗannan 'yan tsageren sai da ya bayani a kansu. Ya ce za su ɓoye nassi a cikin aljihu, bayanin ka na can ciki sai a ɗan gutsuro ɗan kan nassi nan sai ce ka gani, ka gani, ka gani, ka gani, ka gani. Ya gama mana wannan karatun ne wani mara kunyan ba mu ta zile wanda ake ce ma qur'aniyun wal qur'anu minhum bare. Ya zo wai ni ne zai ma wannan shigantakar.
Kun tuna? Sanda aka je muƙabala da za ka zauna sai ya gutsuro ma ayan ci a karanto da daga farko. Iyakan na aka koya mai, ni zai karanto mashi in ce yi hujja da wurin. Kun gano wannan da kyau ko? To shine su dan ɓoye nassi. Kun fahimta? Misali zai zo ce maka yan ce wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irun yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum. To ba su kawo nan ba, sai su kawo maka ma farratna fil kitabi min shay'in, kawai mina cikin Qur'ani. Sai ka ce karanto daga farko. Fa bi ayyi hadisin ba'da Allah wa ayati yu'minu, fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minu. In ja dama din da aka ce hadisi abin da ake nufi kenan. To za ka yi fala allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadith asafa. Wa dharni tana ina wa man yukadhibu bi hadha alhadith sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Afa min hadha alhadith ta'jabun wa tadhakuna wa la tabkun wa antum samidun. Duk wannan ina za ku yi da su? To duk da su gaba za su iya ba. Shine kun tuna shekaran nan da wani mara kunya shi ma ya zo ya yi muƙabala da shi. Muna tare da Malam Umar As-Salafi a lokacin mun rubuta wani littafi a kansa fa. Ran da muka gama ranan ya gayyaci muƙabalan, kaga muna cikin tiririn hujjoji. Nan muka je masallacin Juma'a holi muka murƙushe shi, kasusuwa guda biyu suna nan. An bayyace wannan. Shi da kanshi ya ce kai kun fi ni larabcin Qur'ani. Muka ce mun fi ka Qur'ani ne, ai ba larabci muka fi ka ba. Za ku je a kasusuwan ku je ku nema. Idan ya zo yana dirim-dirim zai kawo aya, sai mu ce faɗe ta da Hausa a kawo maka ita da larabci, kai kai hujja da ita in ka isa. Tambayoyi 60 da wani abu muka zo za mu yi mashi. A tambaya ta biya ka kage sai da kai ƙasar biyu ya tantance mana ma'anan fi'ilin anzala da kuma fi'ilin nazzala. Inna anzalnahu fi lailatul qadar shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Kun gano wannan da kyau ko? Duk waɗannan ana aka kage ya kasa komi. To shine irin waɗannan 'yan bidan ɗabi'an su kenan, ba san menene manhaj na istidlal ba, sai su datsa nan su takura nan sai su wuri a tsakiya. Shine abin da waɗannan 'yan tsageren suke manasoshi. Malai ce haisa akhadhu bi ayatil wa'id. Su khawarij suna ɗaukan ayoyi da suke bayani akan narkon azaba ne, wa taraku ayatul wa'adi, ya su bar ayoyin da suke magana akan alkawarin rahama kuma. Su ne abin da waɗannan 'yan tsageren suke, sai su ɗauko ayoyin da suke magana akan kar a yi ma shugaba magana akan duk abin da ya ba nasiha ba jan hankali ba kaza, sai in ka samu daman da za ka ja shi gefe ne ka gaya mashi, in ba ka ba kar ka yi. Akwai hadisan da kuma suka ce a yi. Za muka ce za mu zo za a haɗa. Mun gano wannan da kyau ko? Ai imalan nasaini ma'an aula min ihmali ahadihima. Sai mu ji ya malaman suka haɗa nasoshin, don kowane malami ai mai adalci. Kuma mun yi magana a karatukanmu na baya na wannan muƙaddima in ba ku manta ba. Shugabanni da suke shugabanci tun daga kan sahabbai har zuwa lokacin da ya zama an kau da gwamnatin da ake yin ta a bisa tsari na mulukiya, har zuwa gwamnatocin Larabawa na yanzu, suna da rabitan da ke tara malamai manya. Gwamnati ba ta komi sai da shawararsu. Kun gano wannan da kyau ko? Su ne hay'atu kibarul ulama. Za ka ce ma'ali Sheikh Fulan yana ciki. Malamin da ya kai ƙololuwa addini da gogewa da wayewa suke ba gwamnatocinsu shawarwari da sauransu. Mu kuwa yanzu a ƙasashenmu malaman komi ake shawara da su. Tsakaninmu da Allah mun san wannan. Da yawancin malamai ba su da kusanci da hukumomi irin yadda muke da shi. Kuma mun fi sauran ilimi ne da wayewa da gogewa. Dama ce in ka samu, to za ka iya ka faɗi wani abin da mai yiwuwa ya amfani, amma kai ɗin a komi ake magana a kanka. Amma suna mutunta mu, suna sauraron mu, kamar mu ne yanzu a ce za mu zo za mu yi maganganu a kansu.
To gaskiya al'amari ba mu masa adalci ba ai, kuma ba mu makan mu adalci ba, saboda muna da yanda za mu faɗa masu su ji. To kowane malami ne yake da wannan daman ya faɗi? An gane? Sannan kowane malami ne yake da damuwan da zai zo ya faɗa mana, mu kira waɗanda muke da kusanci da su da suke jagorancin hukumomin addini a jihar mu isar masa da saƙo, su kuma su isar? Ai ba kowa ke da wannan damar ba. To nasiyan da muke ma kowanne shine da nasiyan da Malam Albani yayi a cikin karatun littafin Al-Aqidatu Tahawiyya, shine shi shugaba ba a fito na fito da shi, ba a kaza, ba a kaza, duk ya karantar da wannan fa tun kafin a haifi waɗannan marasa kunyan. A sai da wani hadisa ta faru ya zo wata magana, sai su ɗauko fallon nassi ɗaya su riƙe, sauran nassin kuma sai su zubar da su. To wannan ɗabi'un suwaye? Ɗabi'un 'yan Boko Haram ne, khawarijawa, kuma shine ɗabi'un waɗannan 'yan tsageren. Kun gano wannan? Shi yasa za a gano suwaye khawarij ɗin, malaman sunna koko ku 'yan tsagera, ga ɗabi'un ku yana ta fitowa. Duk wani ɗabi'a da wasu aiki na khawarij kana ɗauko ka kanga musu, sai kaga ya daidai da su. Wastadallu bil ayatil warida fil kuffar, sai su ɗibo ayoyin da suke magana dangane da kafirai, waja'aluha fil mukhalifina lahum minal muslimina, sai su girke waɗannan ayoyi akan waɗanda suka saba da su akan abin da ya shafi fahimta. Musulmi ne fa sai su ce ayoyin akan suke. Kun gano wannan? Yanzu waɗannan yan tsageren duk fatoyin da malamai suka bayar akan 'yan bid'a wanda bid'an ta kafirta su, to sai su ɗibo waɗannan fatoyin sai su ɗabka su akan malaman sunna ma wanda suke kuskure. Ɗabi'a ne na khawarij wannan. Kaga wani mutum ya zo yana magana, yana ɗauko Ja'ad ɗan Dirham yana haɗa shi da Malam Albani, yana ɗauko Jaham ɗan Safwan yana haɗa shi da Malam Jafar. Wannan kaɗai ya isa ya nuna maka yaron nan ba ƙanƙanin makiri ne ba, ba ƙanƙanin mara mutunci ba ne, kuma ba ƙaramin jahili ba ne. Ya san waɗannan wanda malaman zamaninsu sun yi ijima'i a kan cewa kafirai ne, suka ba sarki fatawa a ranar idi aka yanka su. Shi yasa na faɗa ma sauran ɗalibai na ce ku kaffa kaffa da malamanku wallahi, don yadda kaga suna haɗa waɗancan da malamanku ko, to akwai abin da zai faru. Ana gane wannan da kyau ku? Don ban ga dalilin ku ɗauko ayoyi da hadisai da suke magana kan 'yan bid'a kuna ɗora malaman sunna ba, da abin da ku a tsammanin ku kuskure ne, wanda inda malaman suna raye za a tambaye su, za su kawo dalilan da za su kuskurantar da ku. Dan daga cikin kasusuwan da suke ɗaukowa su kawo, ai Malam Albani ya ce ga littafi kaza, ga littafi kaza, ka ce ba a yi gashi a kaza, kaga ashe ba da kayi ba. Ko da za ka iya kuskurantar da wannan matsalan, ai ya dogara da wani abu ai. Kun gano wannan da kyau? Sanda Sayyidina Umar da Ammar annabi ya aike su a hanya, janaba ko rashin ruwan alula ya same su, ɗaya ya birgima ya waye ya waye, ɗaya ya samu ruwa ya sake kaza kaza, da suka dawo suka gaya ma annabi, annabi tsine wancan albarka yi. Sai aka tabbatar da wanda ya daidai, wanda ya kuskure kuma aka yi mai gyara. Haka ake yi. Sun fita daga manhaj na istidlal. Kama qala fihim Ibn Umar, kamar yadda Abdullahi dan Umar ya magana a kan su ne radiyallahu anhuma, ya ce in talaqu ila ayatin nazalat fil kuffar. Su khawarij suna daka sura su cafko ayoyin da ke magana kan kafirai, faja'aluha alal mu'minina, sai su ɗibga su akan muminai. Shine abin da waɗannan 'yan tsageren suke yi. Sai su kwaso ayoyin da ke magana akan kafirai, kan 'yan bid'a, kan azzalumai, kan fasikai macuta, sai zo su ɗibga su akan Malam Albani da Malam Jafar. Muna ji muna gani zai mai masu shiru. Suna cin mutuncin malamanmu, suna wulaƙanta su.
Suna masu ƙarya, suna masu ƙazafi, suna ɓatanci gare su. Kun gano wannan? Kuma a lokacin da za mu zo mayarwa, zan gaya muku, wallahi sai da aka yi masu nasiha su daina, suka ƙi su ci. Zan gaya muku malaminmu da ya zaunar da su, ya yi masa nasiha su bari, suka ƙi. Na yi jinkirin wannan ne sai mun zo wajen raddi, suka ƙi su daina. An gano wannan da kyau ku? To cinda ba su jin maganan malamai kuma ba su jin maganan dattawa da suka ƙware suka goge a cikin harkan, sun yi gaban kansu ko? To shi kenan, mu je zuwa. Ina fatan kun gano wannan da kyau. Ma ba za mu bar wannan ɓannan ta cuci zaman lafiyan ƙasan nan ba fa. Yau idan ƙasan nan ta fashe sakamakon wannan fitinan da suka so suke son su haifar a wannan yankin, dan Allah ina za mu je? Mu mutanen Zaria da mutanen Kano da sauransu muna da boda kusa da mu ne? Idan mutanen Borno da Yobe in an kaɗa su suna iya shiga Nijar da Chad da Kamaru, mu ina za mu shiga? Kuma ba Allah ne ya taimake mu ba? Ka je ka samu ɗaya daga cikin kasusuwan da Malam Albani da su Malam Ibrahim Bomari, Gomari ne ko Bomari, da suka yi lokacin da suka zo nan ana kan fitinan nan. Ɗaya daga cikinsu shi ma Malam Ibrahim ne ya fito ya ce duk inda su Muhammad Yusuf suka je suka yi lecture a ƙasan nan tun kafin fitinan, su kuma sun yi group suna bi suna warwarewa. Amma wani ɗan tsagera wai sai ya ce wai su Malam Albani wai ba su fara masu raddi ba, wai sai da suka ta kwaɓe. Wannan zalunci ne, kuma sai Allah ya muku hisabi da su ranar lahira. Kai azzalimi ne. Malam wai ba su ma san Albani ba fa. Yau Malam Albani in yana da wannan aƙidan kai ka isa ya ɓoye. Ka zo ka nuna mana ɗalibin Albani ƙwaya ɗaya da yake cin wannan tafiyar. Ka gaya mana waye. Waye malami irin wannan? Ba ɗalibin malam da babu rijistan da yake da shi da kuma lamban shi. Dukkanmu nan muna da lamba a makarantar kaf, ba lambobinmu. Yanzu kai ka je makarantar in ka isa da ba malam ma yanzu haka kawai a ɗauke ka a baka lamba, in ka isa ka ci. Sai ka zo ka same mu, mun baka taskiya, mun gama bincike a kanka, mun amince da kai, sannan ne a baka na wucin gadi. Ba ma ka isa a ɗauke ka ɗalibi ba, sai dai a baka garanto, wani garantinka cewa shine garanto ɗinka, amince da kai. Shi ma kawai karatu za ka ji, in ma an zo ana cewa ɗalibai baka isa ka ce kai ɗalibi ba ne. Sama da shekaru 20 kaza malam na da wannan tsarin, saboda ya yi ma ɗaliban shi turke da wuriya. A kawai kai sai ka zo dare ɗaya kawai ka zo ka faɗo cikin harkar nan, zo ka nuna mana ɗalibin Albani da ke cikin wannan tafiyar, ya gaya mana lamban shi. Sun ɗauka da ka muke tafiya ba. An gano wannan da kyau ko? Ku da kuke afa manyan shi mu kibban ala wajehi, kuna tafiyan ku take ashwa'iyya. Allah shi kyauta. Na 11, aljahalu bis sunna. Yana daga cikin ɗabi'un khawarij, sun jayyaci sunna annabi gaba ɗaya. Waqtisaruhum ala al-istidlal bil qur'ani galiban. So da dama da qur'ani kawai suke kafa hujja, sun yi watsi da sunnar Manzon Allah. Sha ma ce galiban sukan ɗibo hadisai da suka yi daidai da abin da suke ganin nasu ne sai suka kafa hujja da shi. To in ka kalli waɗannan yan tsageren haka suke. An gano wannan da kyau. Duk ayoyin da suke magana kan mutuncin malamai da darajansu ba ruwansu da wannan. Ba wanda Allah ya yaba ya kimanta shi ya mutunta shi irin malami. An gano wannan? Yasa kun sa a baya na yi masa nasiha na ce in kuna son ku tabbatar da abin da kuke so, ku zo ne ku karantar da al'umma abin da ya shafi shugabanni. Ni kaina ba malam ba, ni ina da kasusuwa barkatai da na sa littafi nake karantarwa dangane da haƙoƙin shugaba. Sunan makaratukan kenan, haƙoƙin shugaba. Kun gano wannan da kyau ko? Wani irin ikon Allah, lokacin da muka zo muka gama bayanai Kaf akan haƙoƙin shugaba. Za mu fara bayani akan haƙoƙin waɗanda ake shugabanta, sai wani dalili ya zo aka tsaye da karatun. Kaga mun yi kasusuwa gaba ɗaya wajen guda 50 dangane da haƙoƙin shugaba. Shi sa ba yanda za ka zo ka samu ɗalibinmu ya fito na fito da kowane irin shugaba. Mu a ɗabi'anmu da abin da muka fahimta, in shugaba ya ce e, to e ne kawai, sai inda ya saba ma nassi to ba za mu yi mai da'a ba kowaye, domin annabi ya ce inna mata'atu fil ma'ruf. In ya zo da ba ma'arufi ba, wallahi ba za mu bi shi ba, dan an je lahira likullum ri'in minhu tana na ai. Kawai shi kenan, kawai dan kana shugabanci sai ka zo da abin da ya saba ma alkur'an da sunna, bayan mu an halicce mu ne mu bauta mu Allah ba mu bi ka ba, wanda shi ma shugaban ya san haka. A sai ka ce a aje kawai a bi shi kawai, to an ki. Ba za mu tawaye ba, ba za mu yi rashin mutunci ba, amma kuma billahi sai mun bi Allah. Wannan shine maganan gaskiya. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Allah madaukin sarki ya samu dace. Na 12, mala yake cewa sur'atu taqallub yana daga cikin ɗabi'un khawarij, saurin canzawa yadda ka san wahauniya. Yau suna tare ɗaya gansu sun canza wani abu, kuma gansu sun sake wani abu. Waqtilafin ra'ayi da kuma saɓawar ra'ayi, wata gayyirihi da musanya shi. Yau za ka je suna tare da wannan shugaban, gobe sun ɓalle sun kafa wata sabuwa, waɗannan suna yakan waɗannan, waɗannan suna ma waɗannan raddi, waɗannan suna kaza. Yanzu waɗannan yan tsagera haka suke ko ba haka suke ba? Ana tafi da wanda daga cikinsu zai gane abin da ake ba fa daidai ba ne, sai ya kira su ya ce ku ji tsoron Allah, wannan abin mun gano akwai kuskure wuri kaza, a bari. Ya shiga uku. Za ka ji rudud na rashin mutunci tsakaninku da Allah. Waɗannan yan tsageren wannan ɗabi'ansu ne ko ba ɗabi'ansu ba ne? Sur'atu taqallub waqtilafin ra'ayi wa taghayyurihi, awatib bila ilmin wala fiqh, atifa ke jinsu ba ilimi ba fahimtar addini. Don Allah ba waɗannan yan tsageren ba ne, ɗabi'un khawarij ne. Lizalika yaksaru tanazuhum wa iftiraquhum fima bainahum. Mala ya ce da wannan ne kake samun khawarijawa suna da saɓani da musu da rarrabuwa a tsakaninsu. Kuma wallahi haka waɗannan 'yan tsageren da ke cin mutuncin Malam Albani da Malam Jafar suke. Kana jin ka zo zuwan zaga ba su da jituwa da junansu. Wa idza ikhtalafu tafasalu wa taqatalu, suna rabuwa, suna samun saɓani sai su rabu, tafasalu sai a fashi, sai su koma suna yakan junansu da kalmomi miyagu. Duk muna da waɗannan sautiyat nasu da ke ɗauke da duk waɗannan abubuwa wanda sai mun zo wajen mayarwa tukuna. Yara ƙanana ku zo ba ku san khawarij ba, kuna jifan mutane da khawarijanci, ba ku san komi na ilimi ba, wanda ɗabi'unku ne, halayyanku ne gashi. Shi sa za mu mutane magana akan suwaye bughatu, mu ji suwane ne ta'ifa albagiya. Duk za mu tattauna waɗannan abubuwan don ku sani, don kar wani macuci ya ƙara zuwa nan gaba da abubuwan da zai cuci al'umma ya ƙwari addini kawai ya tafi haka siddan mutsalakan ba tare da wani abu ba. Dole a wayar da kan al'umma su san inda aka sa gaba. Na 13, at-ta'ajjul fi itlaq al-ahkam, gaugawan sakin hukunci. Dandanan kawai su Malam Albani su ne founding fathers na Boko Haram, haka suka ce. Sakin hukunci yan bid'a ne. Wani ɗan tsagerin yana cewa ba ma za a yi da'awan salafiyanci ba sai an yaƙi Albani da Malam Jafar. Kaji mara kunya mara ɗa'a, wa ya kawo tafiyan salafiyanci ƙasan? Ko ba shi ya kawo ba, a bakin wa aka ji ta? Wa ya shahara ta? Ya kan shi da aka yi kan wannan tafiyan, ka santa ne? Kai kana da alaƙa da salafiyanci ne, ɗan bid'a. Ga siffofinka a khawarij, ka zo kana magana kai salafiyanci, wa ya san ka a tafiyan salafiyanci? Mu ne salafiya. Yawa muna gane wannan da kyau ko?
Shine malaci fi itlaqil ahkam wal mawaqif min al mukhalifin. Duk wanda yake da saɓani da su ya shiga uku. Sur'atu itlaqil hukumi alal mukhalif, saurin afka hukunci akan duk wanda ya saba da su bila tathabbut, ba sa bincike. Kun ga abin da muka zarge su ku? Kun zo kun bincike mu, kun binciki makusantan malaman nan, kun binciki kasusuwan nan, duk kun ji kasusuwan nan. Can da suka yanko jihadin Shehu ba hawan daushe ba ne, suke dan gutsara mutane, suke karere da cin mutunci. Kun ji dukkanin kasusuwan kwana biyu fa aka yana lakcan nan fa. Kun gano wannan? Kuma an zo ana faɗin darajojin Shehu Usman Dan Fodiyo ne. Shi yasa muka ce ma sarkin musulmi da sauran sarakunan musulunci na ƙasar Hausa, Allah ku bincike waɗannan matasan, ɗan Fodiyo suke hari. Kuma duk wanda ya farmaki ɗan Fodiyo ko ba za ku sha ba, don so suke yi su hawarijantar da Shehu ɗan Fodiyo. Mu ko ba za mu yarda da wannan ba. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Allah ka shiryar da mu. Saurin hukunci ba bincike, haka suke. Kawai kafin fara magana kanku sai da muka san komi naku, ujurukum wa bujurukum, komi mun sani. Sai da muka yi binciken keke da keke tsaf. Sau da haka mai gidan ya ɗora ma kai. Na 14, alhukuma alal qulubi wattihamiha, hukunci kan zuciyarka da tuhumanta. Kaza kake nufi kawai, ai cin da ya ce kaza to ya kamata ya zama kaza ne. Kun ji ko? To kaza yake nufi, kaza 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 kaza. Kaje ka ji duk kasusuwan da suke gutsutsirewa na malamai haka suke musu. Wannan ɗabi'an khawarij ne. Ga abin da bakin ka ya faɗi daban fa, a saki kasa ɗin ya gara a ji shi har ƙarshe. A sai ce to kaza ne, ai kun ga kaza. To ana maka hukunci akan abin da ke cikin zuciyanka da tuhumanka. Wa minhum hukum, daga nan ne sai hukunci biyo baya, an lazimta maka shi. Billawazim, suna hukunci da an lazimta maka kaza, wa zunun, da tsaban zato da tsammani. Wannan ɗabi'un khawarij ne, waɗannan ya tsagiyar wannan kuma ɗabi'unsu ne. Duk wanda ya saurari kasusuwan da suke fitarwa na ɓatanci abin da ke ciki ke. Na 15, alƙuwatu wal khashunati wal jald wal jafa wal ghalza fil ahkam. Suna da tsauri, suna da kaushi, suna da kakaci da tsaurarawa wajen yin hukunci. Ka ji mutum yana ƙazo magana yadda ka san shi Allah ya saukar ma Qur'ani, yana faɗin magana yadda ka san jahannama a hannun shi take, yadda ka san musuluncin shine wakilin annabi a kanta. Kausasawa, ba rahama, ba tausayi, magana ba daɗi malam. Wata amul, wajen mu'amalansu babu kyau. Wa fil qital wal jidal, wajen jidali da yaƙi haka suke khawarij, haka waɗannan yan tsagerin suke. Ka ji su mana, in muka zo maidawa in baka ji ba za ka ji su, sai ka tuno duk waɗannan abubuwan ka auna su da shi. Wannan siffofinsu ne. Kun gano wannan da kyau ko? Ko wani mara kunya daga cikin zai na cewa ai shi abin da yake bautan Allah da shi kawai Albani da Jafar kawai ba Ahlus sunna ba ne. Ka ji mara kunya. In ka cire malam Albani da malam Jafar a cikin Ahlus sunna a Najeriya, ba sauran Ahlus sunna kenan. Kun buɗe mai yan bid'a ƙofa su ci mutuncin addini, su ɓata kaza, su ɓata kaza, wanda su ma kansu kun san mun aje musu buhunsu ko? Na'am. Kaji wai mutumin da kuke da tarihi na ta'addanci farko-farkon 80s a Kano, wani tsohon gardi ya tada kara a kan zaɓaɓɓiyar gwamnati sai da ta yi da gaske, gardi ne fa. Kuma kai ka zo gardi da kai kana magana sai a tuna maka tarihi. Ko kun gano wannan da kyau ko? Sai a maka tariyan baya. Kuma ka je Malam Albani ai ya ba da labarin abin da ya faru a Bulunkutu. Yan uwanku ne gardawa suka tada wannan abu. Burbushinku ne a can a Bulunkutu. Me ba sani ba wai? Ko dan kawai dai an daddafe an daddanne cin da an samu zaman lafiya.
To ku ne kuka nemi ake waiwaye adon tafiya. Na 16, kasurun nazari wa tadyiqul a wa diqul atani wa qillatu sabr. Ba su da zurfafa nazari da tunani, ba su da hangen nesa. Da suna da hangen nesa, wannan iskancin da yaran nan suka ɗauko suke ba za su yi shi ba. Haka yan Boko Haram suke, khawarij. Sannan kuma suna da ƙuntataccen zuciya, yanzu za su tunzura akan abin da bai ta kara karya ba. Sannan suna da ƙarancin haƙuri kan komi. Shekara nawa suka yi suna cin zarafin malamanmu, mun ja baki mun ƙif mun ƙyale su. Kamar yadda na fassara, ba mun ɗauka nasiha suke fa. Dan tsagerancin ni ba ji nike ba. Sai da ce malam baka jin ci ato sun ci an yi kuskure ne, gyara suke yi. Kun gano wannan da kyau? To ran da wani ya kuskure ne ya ɗana min ƙwaya ɗaya na ji, na ce a'a wannan ba gyara ba ne, a wannan ɓanna ne, a wannan cutar musulunci da musulmi aka zo za a yi, wannan akwai wata da sisa, akwai waɗanda suka sa su ko a gida ko a waje, lalle akwai. To shine sai muka fara bincike. Mun gano wannan? So da ɓannan da suka yi, so suke sirayar da jahiliya da annabi ya rusa ta a tsawon zaman annabta da ya yi. Shi sa Malam Muhammad dan Abdulwahab ya rubuta Masailal Jahiliya. Kun gano wannan da kyau ku? A ba mu kai mun karanta littafi wajen kasa 100 da wani abu. Mala ya ce wasu ijalin nata'ij. Sannan khawarij suna da gaugawan me hasashen cin nasara. Shi ne abin da waɗannan yan tsageren suke. Su gani suke fa zuwa yanzu fa an riga an gama da da'awan Albani da Malam Jafar. To bari in yi auro kai ɗan tsako. Wasa kake wallahi, wasa kake. Wannan da'awan sai dai Allah. Kuma ba wanda ya isa ya hana wai jin wai kasusuwan Malam Albani da Malam Jafar. Kana faɗin maganar da 'yan Najeriya dariya za su yi maka. Kasa ɗin Albani da Jafar shine matsala koko Boko Haram? Kasa ɗin Malam Albani da Jafar shine matsala koko 'yan kidnapping ɗin nan, kidnappers? Duk ma kaddar Allah maɗaukin sarki muke roƙo ya kauda mana da wannan matsalan. Ƙazamin talaucin da ke cikin mutanenmu fa, jahilcin da ke cikin mutanenmu fa, ba ku san me kuke yi ba. Wasu abin da suka ɗauka sun ɗauka sun je sun ga malamai suna warisa a ƙasashen Larabawa, to su ma so suke su yi wannan. To tsammanin su Malam Albani da Malam Jafar ne suka hana su wannan rawan gaban hantsin. Ba wani ba ne, mugun halinku ne. Ku zo ku karantar da takawa sai Allah ya sa albarkacin abin da kuke yi. Tunda abin duniya kuke nema, in ya ga kun cancanta sai ya ba ku ai. Yana da shi da yawa ai. Ka gani? Wasu ijalin nata'ij. Nan da nan suke ganin wai nasara ta zo, nasara ta zo, har sun gama tsageranci. Kaji suna magana yadda kasan wasu gwamnoni, kin da kasan wani shugaban kasa. Haka khawarij suke magana. To haka waɗannan yan tsageren suke yi. Siffansu na 17 kuma na ƙarshe, yaqtuluna ahlal islam, su suna kashe musulmi ne, wa yukhasimunahum, kuma suna husuma da su. To su waɗannan dai ba mu ga sun yi kisa ba, kuma ba mu ga sun fara ba, sai dai wani ɗan uwa ya gaya man ya ce akwai fa barazana, ko musamman kai a kanka. Na ce and so what? Wanda ya iya kashe Malam Albani dan ya kashe mai shago, kayi banza. Da asalin ma mai shagon aka gama aka bar Albanin bai fi ba, amma Allah ya rubuto malam lokacin da aka ɗiba mai ya zo ƙarshe ne. In ajali ya zo babu jinkiri. Haka kuma Allah ya nufin girmama shi ne bi iznillah. Fatan da muke kenan. Amma don ka ce kana barazana gare ni, kai barazana ya fi dubu, ya fi dubu. 'Yan shi'a nawa suka zo suna barazana, so nawa suna ritsa ni da gani sai su da makamai, Allah ya fitar da ni. Ka je ka bincika mana so nawa aka yi. Tun ma wannan hayanin shi'an nasu ma bata bayyana ba.
Ni za ka yi ma barazana ni? Malam ka ji na ce ni ba na jin maganganun yan tsagera. Ka ji kaman Shekau na ce a tafiyan ɗaya ce ba. Tafiyan nasu iri ɗaya ne. Wa yukhasimunahum, sannan su da musulmi suke husuma. Ai mun yi magana a baya, me yasa ba sa magana kan kiristoci, kan yan bid'an shi'a, kan bid'an sufaye, kan bid'an kaza? Ɗabi'ansu, addininsu su ne su da musulmi suke yi a sunna. Waɗannan ya tsageren ba abin da suke ba kenan, haka khawarij suke. Waye da ona ahalal ausan, ba abin da ya haɗa su da masu bautan gunki, kama ja'a wasfuhum fil hadis. Mala ce kamar yanda ya zo a hadisi aka siffanta su tsaf, in ga kalli khawarijawan yau haka suke. Shi yasa muka ce muna da ƙarfafan zargi akan waɗannan wa 'yan tsageren dangane da alaƙansu da khawarij. Shi yasa suka ɗauki sunan suke yarfa ma waɗanda suka kuɓuta ba sa cikin wannan harkar. To jama'a, wannan shine ƙarshen abin da malai ɗan rairayo mana, siffofi 17. Akwai wasu bayanai da yake da alaƙa da aƙidu da siffofinsu a gaba kaɗan, za mu zo za mu ci. Mun gano wannan? Idan Allah ya kai mu muƙaddima ta 27, to za ku ji alhukumu alal khawarij, kafin mu zo mu ji karkasuwan ƙungiyoyinsu da sauran wasu bayanai, me hukuncin da malamai suka yi masu. Allah ya tsare mana imaninmu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.